Assalamu alaikum. An cuce ni kuma an zalunce ni. Alheri ya zama tsiya. Alheri ga ɗan uwanka ya zama tsiya. Saboda haka na yi alheri kuma ya zama ya nemi ya zame min shari. Wani mutum ya kira ni akan taimaka masa da laƙani ai na gyaran gida. Gyaran gida, kowa da ya san gyaran gida, ba na ai fassara ba. Na ba shi ya wuce gona da iri. Na ce ya amfani da ɗaya, sai bayan sati ya ƙara amfani da ɗaya. Da ya amfani da ɗaya ya ji daɗi, washe gari ma sai yi. To ya dai ɓarna a iyalinsa. Abin ya kai har da bincike, an ce ni ne in ba da magani. Saboda haka yanzu ma daga police station nake. Wannan wankan da ne tambaya ta nan, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, na tsara wa 'yan sanda ga maganar da aka yi, ga dalili. Sati na ce bayan sati amfani da ɗaya, kuma shi kuma kwana ɗaya sai ya amfani da ɗaya, sannan ya wuce makaɗi da rawa, ya fasa gangar, ya kacaccala gangar, ya ci uban ai makaɗin. Abu ya kai ga asibiti, suka yi bincike, ya faɗi dalili, ni ne aka zo aka neme ni. 'Yan sanda za su kamo ni su rufe ni. Na ce duk wanda ya rufe ni shi kuma tasa ta bar aiki har abada. Ba sata ne ba, ba maita ba, ba cin amana ba, ba wani na zagawa ba, cin mutunci ba, magani ne kuma laifinsa ne. Saboda haka kuma a ce a rufe ni, ce wallahi duk wanda ya sa hannunsa ya kai ni sel, to wallahi gaban sa ya tashi har abada, sai dai in a cikin kabari ya tashi. Suka yi tsumu tsumunce, akwai laifin da doka ta bara rufe mutum, akwai laifin da ba rufe mutum ba. Dan me dalili? Aka yi bincike, to ya za a samu ayan masalaha in ba da magani in karya? Na ce kuma ya cika mun kuɗi na in yayi, kuma yayi ya bani sauran kuɗi na. Saboda haka al'umma social media, kar mutum ya ƙara kira na ce taimaka masa ai da magani. Kar mutum ya ƙara kira na ce taimaka masa da magani. An yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi na farko, an yi na ƙarshe. Ba dan Allah ya taimake ni nima da bakina da ɗan buɗe nuna ba, sai an kwama sani a gidan sayi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya Ubangiji, Allah ya kyauta.